To fa, babbar magana. Bayan rikicin da ya ɓarke tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma fitaccen mawaƙin nan wato Davido, a yanzu haka za ku ji abin da Bello Turji ya fito ya faɗa dangane da wannan rikici da waɗannan mutane guda biyu suke yi, inda idan ba ku manta ba, a shafin Davido na Instagram ya wallafa hoton mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, inda bayan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ce wa Davido ya yi wani dabbanci inda ya fita ƙasar Amerika da ya yi show ya bayyana sirrin da ke faruwa a cikin ƙasar nan ta Najeriya, inda shi kuma Davido yake cewa wannan shi ne kishin ƙasa, ba wai tona asirin ƙasa ba. Inda Davido ɗin ya fito ya ƙara wallafa cewa da a ce Dauda Kahutu Rarara kana da ilimi da na yi magana da kai, to amma matsalar baka da ilimin da zan tsaya na yi jayayya da kai. Wannan hakan ya jawo cece-kuce ne fa tsakanin masoyan Dauda Kahutu Rarara waɗanda suke ganin cewa Dauda Kahutu Rarara yana da gaskiya, inda wasu kuma suna ganin cewa tabbas Davido ya fi Dauda Kahutu Rarara gaskiya. Wanda a yanzu haka ka gyara zama ka biyo mu ka ji tsokacin Bello Turji shugaban 'yan bindiga a yanzu haka dangane da abubuwan da ke wakana. Amma kafin nan, muna roƙonka idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, muna roƙonka kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne zai dinga baka damar samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. Sannan kuma kada ka manta ka yi mana like a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment domin jin ra'ayinku bayan kun saurari bidiyon da za mu sa muku a yanzu haka ku saurara. Inda idan ba ku manta ba, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya ce wai duk wani mai kishin ƙasar Najeriya bai kamata ya zarge su da cewar ba wai sun je sun gaya wa Tinubu abin da ke faruwa a ƙasar Najeriya ba ne ba a lokacin da suka yi zuga suka je zuwa Bila, inda ya tattara wasu jaruman masana'antar Kannywood ɗin da dai sauran waɗansu inda suka ziyarci zuwa Bila ɗin. Wanda yanzu haka tabbas wannan rikici dai ya kai ƙamari fa. A yanzu haka dai bari mu samu wani bidiyo ƙara.
Wannan shine martanin da mawaƙin Afrobeat a Najeriya wato Davido ya yi zuwa ga Rarara biyo bayan dabbanci da ya ce ya yi wa Najeriya. Allegedly Davido ya mai wa da Dauda Kahutu Rarara martani a shafinsa na Instagram. Ba sani ba, a jiya ne fa Dauda Kahutu Rarara ya saki wani bidiyo a YouTube channel ɗinsa inda yake ikirarin cewa waɗannan mutane ba sa kyautawa. Mutane irin su Davido da ire-irensu da suke ɗaukar matsala a arewacin Najeriya, ko in ce Najeriya, su fita da ita ƙasashen waje. Inda ya kira hakan da dabbanci da kuma tonawa Najeriya asiri a idon duniya. Tun farko dai mawaƙin Najeriya Davido ya yi amfani da opportunity da ya samu wajen buɗe ceremony na World Cup ne, inda ya amfani da sunayen mutanen da aka sace, wato yaran da aka sace a Oyo State, ya rubuta sunayensu a rigarsa ya saka. Sannan ya faɗa a matakin duniya, ya faɗa irin matsalar tsaro da Najeriya take ciki da kuma taimako da ake buƙata a Najeriya. Da hakan ya yi wa masoyansa da yawa daɗi da 'yan Najeriya domin ya nuna damuwarsu damuwarsa ce. Ko da yake ta ɓangaren Dauda Kahutu Rarara ya ce irin wannan mataki da wannan yunkuri babban dambanci ne a gurinsa saboda wasu hujjoji da ya kawo a wani faifan bidiyon sa da ya fito jiya. Tun kaɗan bayan fitowar bidiyon, bidiyon ya ɗauki hankalin mutane, ya ja cece kuce a shafukan sada zumunta daga jiya zuwa yau. Da daga baya aka hango mawaƙin kudancin Najeriya wato Davido ya yi wani rubutu a Instagram story ɗinsa inda ya rubuta kamar yadda kuke gani, yake cewa da kana da ilimi da na tsaya na yi magana da kai, amma komai baka sani ba, sakare kawai. Da ya ƙara yin wani story a gaba ya tagging ɗin, sannan ya ci gaba da cewa da farko dai duk wanda yake da kishin Najeriya ba zai shiru akan matsalar tsaro ta damu ƙasa ba, kuma ba zai hana wasu bayyana damuwarsa a kai ba, a cewar Davido kenan. Ya ci gaba da cewa rashin tausayi ko fifita son rai ko kuma zama karen 'yan siyasa, fifita son rai fiye da muradan al'umma ba abin alfahari ba ne. Davido ya ci gaba da gaya wa Rarara ka kasance mai kishin ƙasarka, kada ka fifita siyasa akan gaskiya. A ƙarshe ya ce sannan ka ji tsoron Allah akan duk abin da kake yi, a cewar Davido kenan zuwa ga Rarara. Mawaƙin na kudancin Najeriya ya wallafa waɗannan rubuce-rubuce ne a shafinsa na Instagram wato story ɗinsa kamar yadda kuke gani. Allegedly ya ma yi amfani da sound ɗin Rarara ɗin ne wajen aika wannan saƙuna. To babban abin da mutane suke magana a halin yanzu shine menene ya convince Rarara ya zo yana irin wannan magana? Shin ko Dauda Kahutu Rarara yana da wani option ne da ya wuce irin waɗannan abubuwa da manyan celebrities a kudancin Najeriya suke yi? Shin ko yin shiru akan matsalar tsaro a Najeriya daidai ne, ko kuma dai kawai yana tunanin bai kamata yanzu a fara ba ne? Waɗannan tambayoyi da ma wasu suna nan cike a zuciyar 'yan Najeriya da suke so su ji amsar su daga bakin Dauda Kahutu Rarara. Ko da yake zuwa yanzu abin yana ci gaba da ɗaukan hankali, ko in ce yana canza salo tun da Davido ya yi magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba abu ne da ya kamata a dinga yayaɗawa ba tunda waɗannan manyan mutane biyu a Najeriya sun shiga ciki. Ina tunanin.
Wannan babban opportunity ne da za mu zauna mu a matsayin mu na 'yan arewa, ko mu ce 'yan Najeriya in general, zauna mu ga me za mu yi amfani da wannan dama domin mu ci gaba da tura sako, sannan mu samu wani sa'ida a cikin wannan rashin tsaro a Najeriya. Allah subhanahu wataala ya gyara mana, Allah ya shirye mu, Allah ya tsarkake zuciyar mu, Allah subhanahu wataala ya canza mana wannan fitina a Najeriya.